Roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar kullum kuna tare da Habij TV. Insha Allahu a darasinmu na yau za mu koyar da yadda mutum zai saka pointer ne a yayin da yake yin tutorial a kan wayan shi. Amfanin wannan pointer ɗin shine mutanen da ke bin wannan karatu da kake koyarwa za su riƙa gane takamamme ina mutum ke taɓawa. Wannan dai pointer kamar yadda cursor yake ne akan kwamfuta, inda duk inda mutum ya taɓa zai gani. Kamar misali yanzu duk inda muka taɓa kuna ganin wani circle abu wanda yake shine pointer ɗin da muke buƙata mu koyar a wannan darasi. To da farko dai za mu shiga settings ɗinmu na kan waya, sai mu danna. In muka danna setting ɗinmu na kan waya, za mu je can ƙasa ne inda aka sa about phone, sai mu danna. To mun danna about phone, akwai inda zai buɗe mana, sai mu je inda aka sa build number na uku kenan, sai mu ta danna shi. Za mu danna shi so bakwai. To in kuka danna shi so bakwai, za ku ga ya sa "You are now a developer." To ni na riga na danna nawa, shi sa za ku ga ya sa "No need, you are already a developer." Ba amfanin in ta danna saboda ni developer ne. To in kuka danna shi so bakwai, shikenan kun zama developer, sai ku fita. Dan bayan kun fita, sai ku je saman shi, developer options, sai ku shiga. To in kun shiga, a sama za ku ga yayi muku activating on. Ya sa yanzu kai developer ne. To za ka iya shiga nan kai canje-canje abinda kake so ka yi a wayanka ka yi da shi. To mu bari mu je ƙasa. Yawwa. To in ka zo akwai input. A nan input ɗin akwai show tabs, akwai pointer location. To in kuka duba ga show tabs ɗin nan, na riga na yi activating. Na riga na yi activating, shi sa kuke ganin na pointer ɗin na yawo. To misali a haka ke, sai ku yi activating ɗin shi. To shikenan kun yi activating. To kun gama saka pointer. Sai ku fita. In ku fita, sai ku zo inda kuke son ku yi tutorials ɗinku. Misali kuna son ku yi tutorials ɗinku ne akan WhatsApp. Ga WhatsApp ɗinmu. Mun shiga WhatsApp ɗinmu a misali. To duk inda kake son ka mutane su taɓa, misali setting ne. In ka kai hannunka wurin, zai nuna maka wannan circle ɗin yadda mutane za su fahimta tabbas nan ka danna. Misali za mu je wannan dot dot ɗin guda uku. Muna zuwa gurin, kun ga alamun wannan circle ɗin ya fito. Yanzu za mu je setting, shi ma za ku ga wannan circle ɗin ya fito. Gashi mun danna. To yanzu za mu je ko chat ko a duk inda ka shiga, za dai ka ga wannan circle ɗin na fitowa. Wannan na ƙara bayyana ma mutane masu kallon bidiyon ka cewa ga fa tabbas inda kake taɓawa, ba wai in sun ce setting ko in sun ka ce wani abu za su yi tunanin wanne kake nufi, ko maybe saboda audiyon ka bai da kyau ko screen ɗin bai fito ba sosai. To amma da wannan cursor ɗin da wannan pointer ɗin, takamamme zai nuna wa mutum ina ka shiga, ina kake bibiya, ina kake so a taɓa da sauransu. To ƙarshen darasinmu na yau kenan. Muna fata kun ji daɗi kuma za ku ci gaba da bibiyan mu kamar yadda kuka saba. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, kuma muna roƙo ku danna like, sannan ku share ɗin bidiyon mu domin sauran jama'a, musamman masu yin tutorials ko akan WhatsApp ko akan Facebook ko akan Instagram ko dai akan YouTube ko ma kan kowane social media site ne. Wannan darasi na yau zai musu matuƙar amfani. Da fatan an fa'idantu kuma mun gode. Muna roƙo ku danna mana subscribe, Sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.